Saboda haka zaka ga kafira za ta iya neman namiji, amma mace musulma ba za ta iya ba, saboda kunya, saboda kuma ba ta ma da sha'awar da yake da ƙarfin da za ta yi watsi da dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa kaciya ga mace yana rage sha'awarta. Kuma akwai malamin da ake kiransa Dr. Muhammad Albar, wani littafinsa Kitabu Khalqil Insan Bayna Tibb wal Qur'an, shafi na 44, yana cewa, wanda dakta ne shi kansa, don akwai likitoci musulmai bila adadin waɗanda suka tabbatar da wannan bayani da malaman sunna suka yi. Saboda haka yasa zaka ga suna ƙarfafawa a littafai da suka rubuta. Likitoci ne musulmai waɗanda ba su yadda sun yi watsi da karantarwar manzon Allah ba. Yana cewa khitanul mar'a, kaciyar mace, min al-masail allati tabdu hayyina basita. Zaka ga mutane sun ɗauke shi da sauƙi, sun ɗauka ba komi ba ne. Kuma wallahi an ci nasara akan musulmai, domin a yanzu mutanen da suke wa mata kaciya a tsakanin musulmai gaskiya ba su da yawa. An daina yin kaciyan gaba ɗaya. Sai ya ce saboda mun ɗauka abu ne mai sauƙi, kuma kasancewar mazhaba ta al'imamu Malik tana ɗaukan shi a matsayin sunna kawai, sunna ne ba wajibi ba, saboda haka sai muka watsar da shi. Ya ce walakin fi tayyatihi khairun kasirun, idan ka dube shi kaciyar mata akwai alkhairi mai ɗimbin yawa. Wa fi tarkihi, idan aka bar kaciya ga mace, azan wa sharrun mustatirun, akwai cuta, akwai sharri mai ɗimbin yawa. Ya ce wallahi akwai cuta, akwai sharri mai ɗimbin yawa. Kuma gaskiya ne, in ka duba shekaru kaɗan da suka wuce, da can da ake wa mata kaciya, za ka ga matsala ta maɗigo ba ta da yawa a arewa. Amma a yanzu da ba a yi wa mata kaciya, idan kana jin labarin abin da ke aukuwa a tsakanin mata, hankalinka sai ya tashi. Maɗigo ya shigo cikin musulmai, babu abin da ya kawo shi sai wannan sha'awar. Ashe kaga abin da duk Allah ya shar'anta akwai hikima a ciki. Idan kuwa muka ce ba za mu bi hukuncin Allah ba, to babu shakka za mu ga sharrin da ba mu yi tsammanin shi ba. Allah ka tsare mu.